Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya ta gudanar da zanga-zangar lumana don nuna wa gwamnati bacin rai kan yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa da kuma tsadar rayuwa da jama'a ke fuskanta. Yunkurin shugaban ƙasa da gwamnoni na shawo kan ƙungiyar domin janye wannan zanga-zanga ya ci tura. Ga dai wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ɗauke da rahoto.
Tun da safe ƙungiyar NLC ta shiga zaman tattaunawan sirri don nazarin ko za a gudanar da zanga-zangan ko a fasa. Musamman bayan da shugaban ƙasa ya gana da su a daren jiya. Bayan zaman awanni masu tsawo, ƙungiyar da ta fito, ga kuma abin da sakataren tsare-tsare Comrade Nasir Kabir ya shaida mun.
Yau mun fito mun yi zanga-zangar mu cikin lumana, ba ma nan ba, jihohi yau an ɗauka inda nake samun rahotanni ma na Kano. Yanzu zancen da nake da kai, mutane sun fito. Wannan shi zai nuna maka 'yan Najeriya sun gaji da wannan batun tsaro. Wannan ya rage wa gwamnati a ta ji koken kuma al'umma.
Ko me yasa suka yi watsi da kiran shugaban ƙasa na kar su fito? Sai kuma Nasir Kabir ya ce.
Suna nuna mana cewa gwamnati na ƙoƙari, inda mu kuma suka nemi mu janye wannan zanga-zanga. To kaga ai ba mu ke janye zanga-zanga ba, mun ka haɗu da sauran ƙungiyoyi sama da 75 suka da wannan matsaya.
Na kuma zanta da Malam Hassan Sardauna da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum, inda ya bayyana tasirin fitowar NLC da cewa.
Al'umma za su yarda cewar a lokacin da ake ciki irin wannan na halin yanayin rashin tsaro, ƙungiyar kwadugo tana tare da 'yan Najeriya. Jiya ai shi shugaban ƙasa ya yi mitin da su kuma har ya ba su haƙuri. To ko da zanga-zangan ba ta zama gama gari ba ne, ya nuna suna tare da al'ummar Najeriya, kuma hakan zai ƙara wa isu hukumomin tsaro jajircewa.
Wasu jihohi kamar Kano da Legas sun fito zanga-zangan. Duk Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To kamfanin Microsoft ya bayyana a jiya Talata cewa daga shekarar 2021 zuwa wannan shekara, kawancen da suka daɗe suna yi da Najeriya ya ba su damar horas da sama da mutane miliyan 4. Babban darakta mai kula da ayyukan kamfanin na Microsoft a yankin Afirka ta Yamma, Noni Ujam, shi ke bayyana hakan a taron tattaunawa da manema labarai. Faruk Muhammad Yabo na da ƙarin bayani.
Alƙaluman da kamfanin na Microsoft ya fitar sun bayyana ƙarara cewar yawan mutanen da suka samu horo ta hanyarsa ya haura miliyan 4. Wannan ci gaban da aka sama, a cewar babban daraktan kamfanin Microsoft, ya samu ne a cikin shekaru 5 kacal da ƙulla ƙawance na samar da ci gaba da Najeriya, musamman a wannan lokaci da aka samu wanzuwar ƙirƙirarriyar fasahar zamani wato AI. Kuma wannan ƙawance tsakanin Najeriya da Microsoft na taimakawa ita kanta Najeriya a shirin da take na rungumar amfani da ƙirƙirarriyar fasaha a fannin ayyukan bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Babban daraktan kula da ayyukan Microsoft a Najeriya da Ghana, Abidin Yusuf, ya ce Najeriya ba za ta rungume hannu jiran wasu ƙasashe su riga ta amfani da ƙirƙirarriyar fasahar zamani AI ba. Yusuf ya ce ta hanyar haɗa ƙarfi da Najeriya wajen horar da shugabanni da masu ƙarfafa ayyukan fasaha da ƙirƙire-ƙirƙiren zamani, kamfanin na da ƙwarin gwiwar cewa zai samar wa 'yan baya ingantacciyar hanyar dogaro a fasahar zamaninsu. Masana harkokin kimiyya da fasahar dai na ganin a yanzu dai amfani da ƙirƙirarriyar fasahar AI ka iya zama wajibi ga harkokin shugabanci a tarayyar Najeriya.
To gwamnan babban bankin Najeriya Olayemi Cardoso ya shaida wa taron masu zuba jari na ƙasa da ƙasa cewa har yanzu ƙasar na kan bakar tana amfani da salon haɓakar tattalin arziki ta dukkan fuskoki, kama daga rage hauhawar farashi da bunƙasar kuɗaɗen shiga da kuma samar da ayyukan yi. Lura da yadda a yanzu ƙasar ke kan turbar samar da sauye-sauye a fannin da nufin bayar da cikakkiyar dama ga masu zuba jari su shiga a dama da su ba tare da fargaba ba. A jawabin sa yayin taron kasuwanci tsakanin wakilcin Najeriya da na Amurka a birnin Washington, Cardoso ya ce fannonin kasuwancin ƙasar ta yammacin Afirka a buɗe suke ga duk masu son zuba jari. Gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancin Donald Trump ta sanar da sanya sabbin takunkuman hana shiga ƙasar ga wasu ƙarin ƙasashe bakwai, ciki har da Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar, bisa dalilai na tsaro. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wata sanarwa da fadar White House ta fitar, ta ce ƙasashe bakwai da wannan doka ta shafa sun haɗa da Burkina Faso da Mali da Nijar da Sudan ta Kudu da Siriya da masu riƙe da takaddun shaida daga hukumomin Falasɗinu, sai kuma Laos da Saliyo, waɗanda a baya aka sanya musu dokar ta wucin gadi.
Fadar White House ta ce wannan sabuwar doka da za ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu mai zuwa an samar da ita ne don taimakawa wajen baiwa Amurkawa kariya daga duk wata barazanar tsaro. Dama a watan Yulin wannan shekarar ne Trump ya sanya hannu kan wata doka da ta haramta wasu 'yan ƙasashe 12 shiga Amurka, tare da takaita ta wasu ƙasashe bakwai da ta shafi masu yawon buɗe ido da ɗalibai da kuma 'yan kasuwa. Hakanan a baya-bayan nan Trump ya ƙara sanya wasu ƙasashe 15 takunkumin rage shiga ƙasar, matakin da ya shafi Najeriya, wacce a watan Nuwamba ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a kanta saboda zargin kisan mabiya addinin Kirista da ya ce ana yi a ƙasar. Kawo yanzu dai jimillar ƙasashe 39 kenan shugaba Trump ya sanya wa dokar hana shiga ƙasar tun bayan dawowarsa karagar mulki a karo na biyu a watan Janairun da ya gabata.
Ta kotu a Kamaru ta ci gaba da sauraron kara kan kisan ɗan jarida Martinez Zogo bayan bayyanar wasu ƙarin hujjoji guda biyu da suka gabatar da jawabi gaban kotu, inda suka tabbatar da tuhumar da suke da ita kan guda cikin mutanen da ake tuhuma da kisan ɗan jaridar, wanda shine shugaban tashar rediyo ta Amplitudes FM gabanin kisan shi a watan Janairun 2023. Manyan 'yan jaridar biyu, waɗanda su ne shaida ta baya-bayan nan da suka bayyana gaban kotu, sun ƙunshi Paul Daisy da kuma Emmanuel Kloku. 'Yan jaridar da su ne na farko-farko da suka sanar da mutuwar Zogo sun ce an azabtar da ɗan jaridar gabanin kashe shi, kuma akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin kisan nashi da ɗan kasuwa Jean Perry Amogo Belinga da suka shiga takun saƙa. To bankin raya ƙasashen Afirka AFDB ya ce ya tara dala biliyan 11, adadin kuɗi mafi yawa da ya taɓa tarawa tun bayan kafuwarsa shekaru 50 da suka gabata, inda ya ce zai yi amfani da kuɗaɗen wajen ba da rance ga ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi a nahiyar. A cikin wata sanarwa da shugaban bankin CDO Tahi ya fitar, ta ce a farko sun so tara kuɗin da suka kai dala biliyan 25 ne, amma sai dai haƙar bata cimma ruwa ba. Ko yaya masana tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashi da ke kallon wannan yunkuri? Ga dai abin da yake cewa.
Gaskiya wannan yanayi na ci gaba da aka samu wani abu ne na alfahari, wani abu ne kuma na farin ciki a ƙasa ga ƙasashen Afirka. Kuma alal hakika samun irin haka yana nuna kenan cewa Afirka ana samun ci gaba a wajen resource management, wato lura da ɗan abin da Allah ya hore mana shi, muna tattalinsa, muna kuma mai da shi abin da zai amfane mu. To kaga wannan kuɗi da aka samu wajen dalar Amurka biliyan 11, idan yau za a yi amfani da wannan kuɗi a sa shi a wajen wato wutar lantarki a Afirka, kusan gaba ɗaya zai iya ba su wuta. To wannan kuɗi ya kamata ya zamanto ya amfani ƙasashen Afirka, kuma ina ganin kenan Afirka da kuma nahiyar Afirka, musamman ɓangaren financial sector, wato ɓangaren da ya shafi kuɗaɗe da hada-hadan kuɗi da tattalin arziki, sun ɗauko hanya na wayewa da kuma ci gaba da kuma samar da abubuwan da zai amfani Afirka ɗin idan an ɗore a haka.
Kalaman Dr. Isa Abdullahi. Hukumomin Afirka ta Kudu sun kama wasu mutane bakwai 'yan ƙasar Kenya waɗanda aka sanar da shirin ta su zuwa gida bayan samun su da hannu wajen tallafawa wasu farar fata 'yan Afirka ta Kudu masu neman mafaka a Amurka. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Rahotanni daga Afirka ta Kudu na cewa an kama 'yan ƙasar ta Kenya ne bayan samun bayanan sirri da ke nuna cewa sun samu shigowa ƙasar ne a matsayin 'yan yawon buɗe ido, suka kuma kama aiki da wata cibiya a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Duk da tuhumar waɗannan 'yan ƙasar ta Kenya da aiki ba bisa ka'ida ba da sunan Amurka, ma'aikatar tsaron Amurka bata ce uffan ba. A daidai lokacin da Amurka ke ɗaukar matakai na takaita da kuma haramta wasu 'yan ƙasashe damar shiga ƙasar ta Amurka, wasu bayanai na tabbatar da cewa farar fata 'yan Afirka ta Kudu da aka sani da Afirkana za su samun damar shiga Amurka ƙarƙashin tsarin 'yan gudun hijira, ganin cewa suna fuskantar barazana ta wariya, martani da hukumar Afirka ta Kudu suka musanta da babban murya. Amurka a wani sabon tsari da gwamnatin Trump ta fitar tana mai sanar da rage adadin masu shiga ƙasar da sunan neman mafaka daga 125,000 zuwa 7,500, tare da sanar da ware wani kaso na musamman da zai baiwa farar fata 'yan Afirka ta Kudu tsutsan Dutch ko Faransawa bakin haure daga Afirka ta Kudu damar shiga ƙasar ba tare da sun fuskanci matsaloli ba.
To daidai lokacin da mayaƙan M23 suka fara janyewa daga birnin Uvira na Congo, wanda wasu bayanai ke alakantawa da buƙatar hakan daga Amurka. An jiyo shugaba Donald Trump na barazanar amfani da ƙarfi wajen tabbatar da wanzuwar sulhu tsakanin Rwanda da Congo ƙarƙashin yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka kulla a birnin Washington. Jim kaɗan bayan ƙasashen Congo da Rwanda sun rataba hannu a yarjejeniyar sulhu ne mayaƙan M23 suka tsananta har-hare a sassan Kinshasa tare da ƙwace ƙarin yankuna, batun da Amurka ta ce kai tsaye Rwanda ke da laifi. Shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin dakatar da zirga-zirgar duk wasu jiragen ruwa na dakon mai waɗanda ke shiga ko fita daga Venezuela, matakin da ake ganin zai ƙara matsin lamba don wato ƙasar matsin lamba don ta amince wajen cimma bukatun Amurka. Trump dai ya sanar da ɗaukar wannan mataki ne a wani sako da ya wallafa a dandalin sana Truth Social Platform. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Ɗaukar wannan mataki da Trump ya yi da ya sanya wasu na kallon hakan a matsayin yunkurin da Washington ke yi na kawar da gwamnatin shugaban Venezuela Nicolas Maduro, wanda ake ganin ya hana Trump ɗin rawar gaban hantsi kan albarkatun man fetur na ƙasarsa. Ko a makon da ya gabata sai da Amurka ta ƙwace wani jirgin ruwan dakon mai da ya taso daga Venezuela, tare da sanar da sanya takunkumi kan wasu jiragen ruwa da kamfanoni da dama da ke da alaƙa da kamfanin mai na ƙasar ta Venezuela. Amurka ta shafa watanni tana tura sojojinta yankin Caribbean da manufar yaƙar fataucin miyagun ƙwayoyi a yankin kudancin Amurka. Duk da cewa wasu na ganin hakan a matsayin wani yunkuri na cimma bukatu na ƙashin kai, musamman kan Venezuela. An kuma ɗauki lokaci cikin firgici bayan da Trump ya nuna aniyar ɗaukar matakin soji kan Venezuela, inda ya bayyana a fili cewar a ɗauki sararin samaniyar ƙasar a rufe yake a ƙoƙarin da ya ce suna yi na daƙile safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar.
Ta shugaba Emmanuel Macron ya sha alwashin yaƙi da matsalar fataucin miyagun ƙwayoyi, inda a ziyarar da ya kai birnin Marseille ya sanar da ƙarin tara kan masu ta'amali da ƙwayoyin zuwa euro 500, yana mai alkawarta aiki tukuru wajen lalubo jagororin da suka assasa tarzomar baya-bayan nan da birnin na biyu mafi girma a Faransar ya yi fama da ita. A ziyarar ta Macron, wadda kacokan ta mayar da hankali kan tsaron jama'ar birnin, shugaban ya ce ta hanyar yakar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi za a samu sauƙin matsalolin da ake fuskanta a wannan ƙasa. 'Yan sandan Australia sun gabatar da tuhume-tuhume fiye da 50 akan mutumin da ya buɗe wuta kan taron Yahudawa tare da kashe mutane 15 yadda suke biki a gabar wato a gabar tekun da ke birnin Sydney. Wannan na zuwa ne a yayin da aka faro taron jana'izar mutanen da suka rasa rayukansu yayin harin da aka alakanta da ta'addanci a ƙarshen mako. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan sandan jihar New South Wales sun ce ana tuhumar ɗan bindigar da ya rayu ne, wato Naveed Akram, da aikata laifuka 59 da suka hada da kisan kai da jikkata mutane tare da yunkurin aikata kisan gilla, sai kuma ta'addanci. A ranar Litinin mai zuwa ake sa ran mai laifin zai bayyana gaban kotu ta kafar bidiyo daga gadansa na asibiti. Yau Laraba ne dai ake jana'izar Yahudawan da suka rasa rayukansu a dalilin harin na ranar Lahadi, a daidai lokacin da jama'a a ciki da wajen ƙasar ta Australia ke bayyana damuwa kan yadda aka yi maharan biyu suka samu damar mallakar manyan bindigogi ba tare da an tsaurara bincike a kansu ba. Tun a yayin kai harin na ƙarshen mako ne dai 'yan sanda suka yi nasarar harbe Sajid Akram mai shekaru 50. A jiya Talata kuma ɗansa Naveed Akram mai shekaru 24 ya farfado daga dogon suman da ya yi. Bincike dai ya nuna cewar 'yan bindigar na da alaka da ƙungiyar IS, la'akari da cewar sai da suka yi tattaki zuwa kudancin ƙasar Philippines, yankin da ke zaman matattarar 'yan ta'adda, makonni kafin buɗe wutar da suka yi kan jama'a a birnin Sydney.
Ta babban hafsan sojin Pakistan Asim Munir ya shiga tsaka mai wuya baya da Donald Trump ya mika wa Islamabad buƙatar bayar da dakaru don taimakawa wajen samar da runduna ta musamman.